Mutum ba zai iya biya ba, ya tafi da shi. Muna cikin wani yanayi gaskiya na rashin wutan nan sosai.
Zan dole ɗauke ɗauke da yawan sace-sacen kajin mutane zai yi yawa.
Aminu Hashimu. A gaskiya matsalar wuta ya shafi aikin mu sosai, dan aikin da muke yin shi da 500 inda wuta, yanzu babu wuta gaba ɗaya, aka kawo sai dai 2000, mutum ba zai iya biya ba, ya tafi da shi. Muna cikin wani yanayi gaskiya na rashin wutan nan sosai. Yanzu da ko ƙaramin aiki ne za mu yi, amma yanzu ba babban aiki ba, ba zai yi ba gaskiya, sai dai babban aiki ne dole shine za a iya sayan mai a sa a tare a yi. To kuma manyan ayyukan babu yanzu, ka gani gaba ɗaya abubuwan duk sai a yanzu ba zai yi ba, ya ragu sosai ma, inda dai da za ka iya fitowa za ka iya samun 3,000, 4,000, 5,000, amma yanzu za ka iya fitowa ma yanda ka fito haka za ka koma, wani ba zai iya biyan kuɗin walda ma bare ya ɗauko abin shi ya kawo. Sai a hankali kawai haka za a da haƙuri dai da abin da aka samu kawai, in ba haka waya za a yi. Yanzu misali da za ka iya fita da daddare ka tafi yawon ka, kuɗin da ka samu misali zai ishe ka je gun abokai hira. Yanzu to koma gida ma dai koma da ƙafa, baka da halin kuɗin da zaka samu bare a ce zaka yawo, dai wanda ka ajiye misali ma akwai ajiyan kenan, shi zaka ɗauka a ce zaka yi wannan ɗinka da shi. Kaga ai abu kan ba daɗi gaskiya, rashin wutan nan ina abun gaskiya ba daɗi.
Muna fuskantar ƙalubale ba ɗan ƙarami ba. Sakamakon da muna aiki 300, yanzu ya karɓi 1,000 ko 800. Sakamakon da litan mai gaba ɗaya abun da muke sayan shi galan ɗin ma gaba ɗaya ₦800, 1,000. Yanzu mun koma sayan galan ɗaya ₦4,500, yanzu abun da muke sayan galan ɗin mai kenan. Muna fuskantar ƙalubale ba ɗan ƙarami ba. Kwanan wutan tun ana cewa yau za a gyara, gobe, jibi, yau kimanin kwana 9 muke ciki na fuskantar ƙalubalen wuta. Wasu da yawa marasa janareto sun koma zaman banza, da yawan barace-barace ga shi nan duk mutane, mutum da ƙarfin shi da sana'ar shi, sakamakon halin da ake ciki ya koma bara. Mutanen mu suna fuskantar ƙalubale, masu sana'ar hannu, majoratin mutanen mu sun koma bara. Shi yasa an dole ɗauke ɗauke da yawan sace sacen kajin mutane zai yi yawa. Sata kan muna fuskantar shi, sai dai Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi cikin lamuran nan.